Nazarta Hausa Novels.
Ra'ayi ne kusan zuciya kashi na 17.
Da ake toyawa ba. Tunowa da ta yi su Ma'amma na tsaye, ta saurin sakinsa, murya na rawa ta ce, "Tare da baki nake, baba." Kallon su Baba Ali yayi. Anti Kyauta ita ma da hawayenta suka ki tsayawa ta ce, "Duka su shigo daga ciki." Gaba ɗaya suka ɗunguma ciki. Hauwa da Zulaihat na makale da Ma'amma. Bilal ma da ƙarasowarsa kenan ya bi bayan su. Bilal ma da ƙarasowarsa kenan ya bi bayan su. Anti Kyauta ta yi musu jagora har ciki. Baba Ali na biye da ita, sai su Abba da Malam Anwar, sannan Ma'amma. Ummi da yaranta ne a ƙarshen shiga, sai Bilal da yake can baya. Sakin baki kowa yana kallon baƙuwar fuskokin. A kusan tare Hajiya Mama da Daɗi da kuma Baba Laure da bata jima da dawowa wajen ba suka miƙe tsaye suna kallon Ummi da tsananin mamaki. Ummi na yin ido biyu da Daɗi ta ja yaranta ta coge a bakin ƙofa tana sake bin kowa da kallo. Idon Daɗi na sauka kan Salman, ya yi wata shegiyar sufa ya cakumi kwalar rigarsa. Cike da hayaniya ya ce, "Munafikin Allah, kai ne silar komi, kai ne ka gudar man da 'ya'ya." Salman da daman ya shirya ma haka, Daɗi na da makarsa ya sa ƙarfinsa ya ɓamɓare hannuwansa daga wuyansa, sannan ya ce, "Ga 'ya'yan nan na dawo maka da su." A ruɗe kuma Daɗi ya sake sa ya sake waiga inda su Zulaihat suke rakuɓe a tsorace. Da sauri ya matsa da niyyar kamo su. Cikin fushin da babu wanda ya san Ummi da shi, ta daka masa gigitacciyar tsawa ta ce, "Kar ka kuskura ka taɓa min 'ya'ya, munafikin Allah, maci amana, mushiriki, mara tawakkali, mai bin son zuciya, kwaɗayayye kawai." Tsit falon yayi, kowa na kallon Ummi har da shi Daɗin da ya san ya yi abin da har abada Ummi ba za ta sake magana ba sai dai a lahira. Kafe ta da ido ya can kuma ya kwasa da gudu ya fice, har yana bangaje Bilal da ke tsaye bakin ƙofar sakato. Da sauri Malam Anwar ya ce, "Kar ku bar sa ya fice." Salman da Bilal suka bi bayansa da gudu, sauran mazan su ma suka fito har da kawunansa. Ga mamakin su ba waje yayi ba, fat ɗinsa ya nufa a sukwane. Salman ya wuce gate da sauri ya rufe tukun ya dawo. Bilal har ya ɗaga kafa zai bi bayan Daɗi. Ummi ta ce, "Kar ka shiga nan, Bilal." Cak ya tsaya ya dawo da baya. Daɗi na shiga bai tsaya ko ina ba sai ɗakin Ummi inda ya san ya turke karyar nan. A gigita ya kalli filin wajen ya ce, "Na shiga uku, wai da gaske shugaba take dama?" A take kuma jikinsa ya yi mugun sanyi, ya ma rasa me yake ji a ransa. Babu wanda ya bisa ko ya yi masa dolen fitowa. Da kansa ya fito yana tafiya yana jan kafa. Ɗaya bayan ɗaya yake bin kowa da kallo, can ya sauke idonsa kan Anna da ta yunkura ta fito da ƙyar ita ma. Fashewa da kuka ya yi ya je gabanta ya faɗi ƙasa akan gwiwoyinsa. Tsit wajen yayi, kowa na kallonsa. Yayan Anna ya ƙarfin halin kamo sa ya miƙar, sannan ya ce, "Ku mu je daga ciki bayan Allah." Gaba ɗaya suka ji kowa da abin da yake sakawa a cikin ransa. Kowa na zaune wajen ya tsit, shashshekar kukan Daɗi da na Hajiya Mama kawai ke tashi a wajen. Anna kam ba sauti kukan nata, sai dai in hawayen sun zubo ta sa gefen zani ta goge. Ummi na kwakume da yaranta cikin rawar murya Daɗi ya yanke shirin da kowa ya ce, "Fatima, ki gafarce ni dan Allah, wallahi ra'ayi ne ko son zuciya ban san wanne ne a ciki ba, ya ruɗe ni har na kai kaina ga wahala da kuma da na sani. Ba kuma kowa ya ja na faɗa a cikin mugun yanayin nan ba in ba Hajiya Mama ba." Ya nuna Hajiya Mama da hannu. Cike da fushi Ummi ta ce, "Babu wani nan, son zuciya ne kawai, kuma kar ka laƙaba ma kowa komi ka ɗora ma baƙar zuciyarka." Fashewa da kuka Ummi ta ce, "Kun gansa nan." Ta nuna Daɗi sannan ta ce, "Azzalumi ne, yanzu za ku ji ainihin shi wane ne." Gyara zama kowa yana kallon Ummi. Kan Ummi a ƙasa ta ce, "Tun ina ajin ƙarshe na sakandare muka haɗu da Abubakar. Kullum na dawo makaranta zan gansa zaune a ta wajen layinmu shi kaɗai, wani lokacin kuma shi da wani. Tun ban lura da shi har ta kai ta kawo na gane sa na kuma haddace fuskarsa. Haka zalika ta wajensa bai taɓa min magana ba, sai dai ya ɗaga min hannu ya yi min murmushi. Tun ina kawar da kai har ta kai ta kawo na fara ɗaga masa hannu nima. Wata rana da yamma bayan na dawo daga school, Hajiya Mama ta aike ni in siyo mata recharge card. Abubakar ya tare ni a ranar. Magana ɗaya zuwa biyu muka yi, na ji ya kwanta min a rai, duk da na san cakwakiyar da ke gida tana jira na. Daga wajen Hajiya Mama da ke son min auren jari da wani Alhaji mai arzikin gaske. A lokacin nan a kuma haɗuwa ta farko na saki jiki da shi har na yardar masa da ya zo gidanmu a duk sanda ya so ba matsala. Ban lura da tserayyar da ke tsakanina da shi ba, wato na arziki da muke da shi. Shi kuma kallo ɗaya za ka yi masa ka gane talaka ne. Tun yana zuwa gidanmu Hajiya Mama bata sani ba har ta lura ta gane ina fita wajen shi ba da saninta ba. A ranar da ta gane kuwa na ci ɗan banzan duka ga kuma horon yunwa, sai dai a ɓoye Baba Marka za ta kawo min abinci in ci. Wata rana wannan alhajin ya zo wajena, ni kuma Allah ma ya sani bana son sa, kuma rashin son ya haɗu ne sanadin maganar da na ji ita Hajiya Maman na yi da ƙawarta, wai da ni za ta yi amfani a wajensa, duk da dai ban san wani amfani take nufi ba. A ranar.
In ban mance ba, sai da na ci bugu a wajenta kafin na fita zuwa wajen mutumin nan. Ni kuma zuciya ta ɗebe ni na yi masa shegen rashin mutunci na kore sa. To tun daga wannan rana bai sake zuwa ba, ya janye maganar aure na da ya ce zai. Abin ya ƙona mata rai, nan ma ta jibge ni ta kulle ni a ɗaki, wai ba zan sake fitowa ba, balle shi wanda nake so ɗin ya gani. Sauke ajiyar zuciya Ummi ta sannan ta ɗora. Tun ina ƙanƙanuwa ta na san bambanci da tsangwama da kyara. Kullum nakan zauna na yi tunani, anya ko Hajiya Mama ce ta haife ni? Ba ni da wannan amsa, duk da ba wata shaida da za ta nuna cewa ba ita bace mahaifiyata. Wata rana na taɓa tambayar Baba Marka cewa ko ita ce mahaifiyata saboda ta fi kula da ni akan wadda take ikirarin ita ta haife ni. Sai dai ta yi murmushi ta ce, ita ce ɗin dai mahaifiyarki, ki yi haƙuri kawai. Gaskiya ban yarda da hakan ba, saboda kula da take ba Yaya Kyauta ko kwatankwacinta ba na samu. Dama a wajen Yaya Kyauta da Baba Marka nake samun sauƙi. To tun da Yaya Marka ta yi aure ta koma UK da mijinta, na ci gaba da amsar gashi. Ni ashe ban sani ba, a san da nake kulle kullum sai Abubakar ya zo, tun ana barin sa ya shigo har Hajiya Mama ta yi masa korar kare. Wata rana su Baba Ali sun zo sakamakon kiran da Hajiya Mama ta yi musu a matsayin su na masu aurar da ni akan na zaɓi mijin aure, mijin da ban san da shi ba. Ba su yarda sun yi abu da ka ba, suka sa ta kira ni. Tunda ta zo kira na ta ja min kunne da kyau, ta ce in har na kuskura na ce a'a, to za ta illata ni yadda ko na auri wanda nake so din ba zan moru ba, ba zan kuma ji daɗin zama da shi ba. Na ji tsoron maganarta sosai, ko da na zo suka tambaye ni kasa amsawa ne. Na so na bi umarninta, amma kawai na samu bakina da furta sunan Abubakar nake so. Nan ma dai an kai ruwa rana, dan har sai da na koma gidan Baba Ali da zama. A ƙarshe dai aka ba wa Abubakar ni aka sa mana rana. Duk wani abu na al'ada bai yi ba, da ƙyar ya harhaɗa sadaki na ya kawo. Kuma a lokacin bai ɓoye min ba, ya ce min a gidan da mahaifiyarsa take zai aje ni, kuma ciki da falo ne. Ban ƙi yarda ba tunda ina son sa, kuma Allah Allah nake in bar gidanmu ko na samu sauƙi da yanci. A haka aka ɗaura aure na da shi, aka kuma rufa aka kai gidansa da ke babban layi. Tun a ranar Hajiya Mama ta yanke alaƙa ta da ita da kuma waɗanda nake tunanin su ne dangin mahaifiyata, wato danginta kenan. Haka muka zauna da daɗi ba daɗi. Mahaifiyarsa mutuniyar kirki, duk da dai bata ganin abu ta ƙyale sai ta tanka. Abu ɗaya ne muka fara samun matsala da Abubakar, shine ina da tsananin kishinsa da har bana iya controlling. In har na ga yayi ma wata murmushi to na rinka fushi kenan, ko na yi ta kuka in kuma shiga tashin hankali in na ga yayi magana da mace. Tun yana lallashi na har ya zo ya daina, ko da na yi fushin da kaina zan zo in sauka, amma duk da haka babu abin da ya rage daga kishinsa. A haka Allah ya ba mu karuwa, na haifi Zulaihat. Watan Zulaihat 3 na samu cikin Hauwa, shekara ɗaya gam a tsakaninsu. Haihuwar Hauwa ya zo min da matsala har sai da aka cire min mahaifa. Hankali na ba ƙaramin tashi yayi ba da na gane ba fa zan sake haihuwa ba. Nan dai ya kwantar min da hankali da alƙawura kala-kala, kuma dama shi 'ya'ya ba su wani dame sa ba. Haka na yi ta renon 'ya'yana da daɗi ba daɗi. Na yi da kau, na yi wanki, duk don mu rufa ma juna asiri. Lokaci zuwa lokaci nakan tambaye sa zuwa gaishe da Hajiya Mama, duk kuwa sanda na tambaye sa sai mun yi ɓacin rai kafin na je. Kuma ita idan na je korar kare ce ke haɗa ni da ita. Har wata rana Hauwa ta kalle ni ta ce, Ummi, ba zan sake biyo ki zuwa nan gidan ba. Haka zan ta kuka in ce ni zan je tunda mahaifiyata ce. Rannan da na je na samu ba ta nan, tana UK. A nan ne na san ba ita ce ta haife ni ba, a yadda Baba Marka ta faɗa min. Sannan ta ciro waya ta zamani a lokacin ta bani ta ce Yaya Kyauta ce ta ce duk sanda na zo ta bani, tunda Hajiya Mama ta hana ta kusanta ta gaba ɗaya. Shiru Ummi tai tana sharce hawayen fuskarta. Hajiya Mama na ta rusa kuka ita ma, jikin kowa ya sanyi a wajen. Gyara zama ta yi sannan ta ci gaba. A haka a cikin halin rashin da muke ciki bai hana yara na zuwa makaranta ba, bus arabi da boko. Lokaci zuwa lokaci Yaya Kyauta za ta kira mu gaisa. Wani lokacin in wani daga cikin dangin mijinta sun je can, takan ba su sako su kawo min a ɓoye ba da sanin Hajiya Mama ba. A haka rayuwa ta yi ta tafiya har Allah ya sa Hauwa da Zulaihat suka shiga ajin ƙarshe na secondary, wanda a lokacin sun bar ɗaki na tuni sun koma ɗakin Anna da kwana tun da wajen ƙarami ne. Wata rana muna zaune muna shan iska a tsakar gida, Abubakar ya shigo da sauri da kuma murnarsa. Dukkanmu muka gyara zama don jin abin alkhairin da ya same sa. A nan yake sanar da mu wai an ɗauke sa aiki a wata ma'aikata. Ni na san in mutum bai yi karatu ba bai yin aikin da ya shafi irin wannan da ya faɗa ya samu. Nan dai ya mana bayanin sanayya ce, kuma wai zai yi takardun sakandare sannan zai ɗora duk da yana aiki. Ni dai haka kurin na ji jikina bai bani ba, kuma a ɗan lokaci na lura da sauye-sauye mai yawa na daga cikin halayensa. A cikin kwana kaɗan abincinmu da suturanmu duk suka fara sauyawa. Ya hana ni yin wanki, dama na daina yin dakau tuntuni. Sai kuma wani abu ɗaya da na lura da shi shine duk dare sai in rinƙa bacci mai nauyin gaske, bana farkawa sai an kira asuba. Na san ko da yaushe bana bacci haka. Wata safiya Anna ke tambaya ta yawan jin motsin da bata yarda da shi ba cikin dare. Da muka gaya masa sai ya bagarar da zancen. A cikin wata 2 komai ya sauya mana.
Hankali ya fara kwanciya, cima mai kyau ta daɗu. Rannan kwatsam sai ga Abubakar da mota dalleliya mai kyau ya zo da ita. Kowa ya murna banda ni da na tsiye sa da tambaya har ta kai mu ga ɓacin rai. Haka dai na haƙura na shiga 'yan taya murna. Kwana 2 da siyan mota ya zo ya ce mu shirya dukkanmu zai kai mu wani waje. Muka shirya, Anna da yara na baya ina gaba. Tunda na ga mun tunkari unguwar su Hajiya Mama gaba na ke faɗuwa, duk na sha can za mu je. Ga mamaki na sai na ga ya tsaya a wannan gidan. Daga ni har Anna da yara kallon mamaki muke ma gidan. Bai kula da hakan ba ya sa ki ya buɗe sannan ya ce mu shigo. Gida ne lafiyayye kamar yadda ka gani. Dukkanmu baki sake muke kallonsa yana bani bayani. Sabon gida ne dal, a taƙaice dai ya ce gidansa ne. Babu inda ba mu shiga ba. Nan na ga yana nuna ma Zulaihat da Hauwa kowacce da ɗakinta, suna ta murna da jin daɗi. Amma Anna ta yi ƙasa ƙasa da ido ta ce, wancan na gaban ne nawa ko? Girgiza kai ya sannan ya ce, na amaryar da za ta zo ne Anna. Gaba ɗaya a take notukan kaina suka fara kuncewa jin me ya ce. Wata zuciya ta ce ke da wasa yake. Anna bata sake cewa komai ba, ta ja bakinta ta tsuke. Ai kuwa ya ja mu har nan muka shigo. Nan na ga ɗakunan uku ne. Ni duk a tunanina na sha sashin shi yayi. Ba abin da ya fito bakina na ce, amma kamar ɗakunan sun maka yawa. Dariya kawai yayi bai ce komai ba. Muka gama ganin gida muka tafi. Sai da ya biya da mu yayi mana siya sannan muka koma gida. A daren ya mallaka ma Anna wannan gidan nasa da shi kaɗai ne gadon da babansa ya mutu ya bar masa. Anna ta yi murna sosai tana ta saka masa albarka. A taƙaice dai a daren ya sanar mata da maganar ƙara aurensa. Bata hana sa ba sai ma fatan alkhairi da ta yi. Ni ma a wannan daren ya sanar da ni maganar aure. Ai kuwa ba mu baccin daɗi ba. Daga ƙarshe ma a daren ya bar min ɗakin yayi tafiyarsa. Nayi kuka, na yi kuka, kuma ba zan ɓoye muku ba, na yi da na sanin samun aikin da ya yi. Tunda ni a lokacin a kuma tunanina saboda 'yan canjin da yake samu ne yasa zai ƙaro aure. A 'yan kwanakin na fige saboda damuwa, yarana suke saka ni gaba da lallashi da lalami da kuma ban haƙuri. Allah ya sani ina jin ciwo a raina, amma saboda yarana ya sa na haƙura na sauke, ba don na daina masa kukan abin ba in muna ɗaki. A wata rana ya kalle ni ya murmushi ya ce, Fatima kenan, saboda ke zan yi auren nan fa, amma kin ƙi ganewa. Maganar ta min ciwo, ai kuwa na yi yaji na tafi gidanmu. Ko zama ban ba, Hajiya Mama ta dakatar da ni. Ina kuka nake gaya mata, dariya ta sannan ta ce min, ai dan matsiyaci kika aura, dan haka ki shirya karɓar duk wani abu da ya zo maki da shi, tun da ke kika gani kika ce kina so. Bata bar ni ko minti 20 na yi a gidan nan ba, ta kora ni. A wajen Anna da yayi kyauta kawai na samu kalami masu daɗi bayan yara na. Haka dai na tattara na haƙura na zuba wa sarautar Allah ido. A bakin Anna nake jin wai saura sati ma bikin, an gama komi da komi. Ni ma a ranar ya sanar da ni zuwa jibi za mu koma can gaba ɗaya kafin amarya ta iso. Ko kallonsa ban yi ba duk da na ji me ya ce. Bayan kwana 2 muka ɗibi sabbin kayan sawan da ya yi mana kaɗai muka koma sabon gida, muka bar Anna a babban layi. A taƙaice aka yi shagalin biki sosai aka kawo amarya. Ni dai ko nan da can bana zuwa, shi ma baya zuwa inda nake. Duk hanyar da zai kauce dan kar mu haɗu ita yake bi. Ranar da zai shiga ɗakin amarya ya zo ya yi mana sallama, nan ma ban kula sa ba ya tafi. Shiru Ummi tai tana share hawayen fuskarta. Da kamar ba zan ci gaba da magana ba, can dai ta ɗago kanta ta ɗora. Kwanan amarya 3 da tarewa ina kwance a falo ina kallo, na ji hayaniyar mutane sama-sama. Tashi na leƙa na ga can fat ɗinta suka nufa. Ban kawo komai a raina ba na koma na kwanta. Sai bayan Isha Anna ta zo, nan nake ji me ke faruwa. Wai amaryar ta tashi da haushin kare da kuma lallagi da duk wasu ɗabi'u irin na karnuka. Babu abin da ya tashi shi hankali na sai alakanta ni da ake da rashin lafiyarta, har ana tsiye ni ana tuhumata inda na je ne mata wannan asiri. Kuka take har maganar ta bata fita da kyau. Abin da ya fi komai bani takaici shine da ya zama silar komi, wai har da shi ake tsiye ni. Ba a gama wannan takaddamar ba Allah ya yi mata rasuwa. Abin da ya bani mamaki da kuma kokwanto shine yadda aka yi tsidda babbar magana irin wannan, babu wani mahaluki da ya tashe ta sai ‘ya'yana da suke kwana da yini suna tambaya ta akan abu, ba ma kamar Hauwa. A ranar da ta rasu duk muna zaune a falo. Bayan an gama mata sutura aka je aka kira Abubakar, shi kaɗai ya shigo, gawar na cikin ɗaki lokacin ya wuce can. Shiru shiru mutane na jiransa a tafi a kai ta, gashi kuma ya je ya zauna. Anna ta kalle ni tace je ki masa magana ana jiransa. Na miƙe jikina a sanye na nufi ɗakin da na ga ya shiga. Ina shiga na iske sa tsugunne gaban gawar ya kafa haƙoransa a wuyanta, bakinsa kace-kace da jini. A firgice nake kallon yadda matan nan ke wutsul-wutsul da kafa da hannu alamar dai da ranta. Sai a lokacin ran ke fita daga jikinta. Bayan mu ta ɓangaren mu kowa an gaya masa, a ɓangaren kowa an gama mata sutura, kawai tafiya za a yi da ita. Salatin da na yi ne ya ɗago a gigice ya kalle ni. Tun daga nan ban sake sanin inda kaina yake ba sai washe gari. Gaba ɗaya falon suka ɗau salati banda Anna da ta kafe daɗi da kallo ba ko kifta. Hauwa da Zulaihat kam rungume mahaifiyarsu suka yi suna sake fashewa da kuka. Cikin kuka ta ce, sai dai na buɗe ido na ganna a ɗaki na Daga ni sai yarana. Zulaihat ta saka ni a gaba da tambayar suka ji Anna na yi. Na buɗe baki da niyyar magana, na ji sam na kasa, kamar an saka min wani abu mai ƙarfin gaske an riƙe min maƙogwaro na. A ranar da yamma Abubakar ya ɗauke ni da niyyar maida ni gidanmu. Yarana kuma ya ce su ma su haɗa kayan su su bi Anna can babban layi. Ummi na kaiwa nan ta yi shiru. Tsit falon yayi, baka jin maganar kowa sai shekar kukan wasunsu. Tsawon lokaci babu wanda ya ce komai. Dadi kam tun da ya sadda kansa ƙasa bai yarda ya ɗago ba. Cikin da shashshiyar murya Hajiya Mama ta ce, "Ku taya ni ba Fatima haƙuri. Hakika na cutar da ita ba kaɗan ba. Na yi wasare da amanar da mai gidana da kuma mahaifiyar Fatima suka bani." Kallonta kowa yake baki sake. Ta gyaɗa kai ta ce, "Tabbas Fatima ba ta yi ƙarya ba a duk abin da ta ce, kuma tabbas ba ni na haife ta ba. Mun kasance mata biyu a wajen mahaifinsu. Ni ce babba sai mahaifiyar Fatima. Kanmu a haɗe ne. Ba za ka taɓa cewa mu kishiyoyi ba ne in ka gamu. Hasali ni na san deep down ƙasan zuciyata ina zaune da ita ba kamar yadda ita ke zaune da ni ba. Kawai na kawar da kaina saboda na san ni ke da gida, saboda ni kaɗai ce ke da ɗa a lokacin. Kuma ni a tunanina ganin ta
A yayin addu'a ake samun biyan buƙata, a yayin nema ake samu. Ga wani ahali masu cike da abin al'ajabi, haɗin kansu dole ya burge ka ya baka sha'awa, amma akwai turka-turka. Wai shin a ina? Lauje cikin naɗi.
Lallai kam lauje cikin naɗi, meye laujen, a ina naɗin yake?
Ku kasance da mu a wannan ƙayataccen littafin.
Kai, ya haɗu sosai.
Daga shahararriyar marubuciyar nan taku Mrs. Suleiman Zainab
Falalu.
Lauje cikin naɗi.